Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bahasin tarihi wanda ke tarihin musulmi, sanannen abu ne cewa bahasi ne mai ban takaici, mai ban haushi, irin abubuwan da suka faru. Domin abin da ya faru a cikin wannan al'umma ya fi muni fiye da abin da ya faru lokacin Kiristoci da Yahuda. Sai dai ni'imar da Allah ya mana shine ya tabbatar mana da Kur'ani ba zai samu canji ba, ba zai samu jirkita ba. Amma ba don haka ba, kaidin da aka yi wa musulunci ya fi kaidin da aka yi wa addinin da suka gabata. Ludufin Allah ne kare mana littafi na ruwayoyi. Allah subhanahu ta'ala bai alkawarin kare su ba, amma alkawarin kare waɗanda za su kare su su ne Ahlul Bait. Shi yasa manzo Allah ya sha maimaita cewa na umarce ku da riko da littafin Allah da Ahlul Bait, wato ahalinsa. Kuma ya bayanin ahalinsa guda 12 ne, na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi. Al'umma ta riƙe su, ita ta rabauta, ta yi watsi da su, ita ta tabi. Ba ruwan Ubangiji da wannan. Saboda haka ba ruwan Ubangiji da son zuciya. Ubangiji ba shi da ƙani, ba shi da wa, ba shi da ɗa, ba shi da uba. Balantana a yi batun alfarma da sauransu, ba wannan. Idan mutum ya sani ya kauce, ba ruwan Allah. Ubangiji mai tsanin rahama ne, amma idan ka kauce mai tsanin azaba ne. Shi yasa ya ce duk abin da manzon Allah ya zo mu da shi mu riko da shi, abin da ya umarne mu, abin da ya hane mu da shi mu hannu. An zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da littafin Alkur'ani da kuma misalinsa daga sunnarsa. Ba mai kin sunnarsa sai ma abocin bid'a, sai ma abocin nifaka, sai ma abocin kin gaskiya, sai ma abocin munafinci da sauransu. Saboda haka za mu ga hakikanin waɗanda suke bin sunnan manzon Allah su ne waɗanda suke bin abin da ya zo da shi, musamman ma waɗanda suke bin tafarkinsa, suke soyayya ga ahalinsa da biyayya ga ahalinsa a wannan duniya tamu, wanda yake shine masiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Manzon Allah ya bar ruwayoyi masu yawa sosai da aka rubuta, amma babban takaici shine kona wannan hadisai nasa. Misali, za mu ga halifa na farko ya kona hadisansa guda 500 da ya rubuta a gaban manzon Allah. Da yawa a wannan lokaci nasa an tattara hadisai da aka rubuta a gaban manzon Allah da umarninsa da kuma jagorancin halifa na biyu, a kona su. Wannan abu ya yi muni sosai a cikin duniyar musulunci, saboda da an bar wannan turath, da an bar wannan littafai na manzon Allah, da an bar hadisansa, da mutane sun samu abin da suka samu da suka je. Shi yasa ma za mu ga ba mu san wato wannan siyasa ba wacce ta yi muni sosai ta kin hadisan manzon Allah da kuma neman rusa su da ƙona su, hamma da ƙarshe kuma da hana bayar da su. Shi yasa za mu ga amma Ahlul Bait, Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya saba da wannan abu da ya faru tsakanin musulmi da shi da ɗalibansa, saba mai tsanani. Bai taɓa rubuwa da manzon Allah ba a safara ko zaman gida sai a Tabuk kawai. Ya kasance yana himmantar da ruwaya, yana kuma rubutawa. Amma ana cewa me yasa ka fi kowane sahabi hadisi, sai ke cewa ni na kasance idan na tambayi manzon Allah ya bani, idan na yi shiru ya faru magana, wato idan na yi shiru sai ya gaya min, idan na tambaya kuma ya bani ansa. Saboda haka sai fi hadisai masu yawa fiye da kowane sahabi. Amma mu duba mu ga ɓangaren da suke cewa wasu su suna cewa suna son Ahlul Bait da baki, amma mu duba mu ga littafansu za mu ga hadisansu guda nawa ne, gomomi ne, ba su wuce gomomi ba. So da haka idan mun wuce za mu ga wanda ya fi kowa hadisai a cikin sahabban manzo Allah shine Imam Ali. Idan haka alamar gaskiya shine mu ga kenan hadisai masu yawa a cikin littafai game da shi. Idan ba haka mun san cewa lallai ƙarya ne wannan son da ake masa, kuma kage ne, kuma kwange ne, kuma neman gudu ne daga gaskiya kawai, ba na abu ba. Manzon Allah ya himmantar da rubutu sosai, ya yi umarni da rubutu. Quraish, wato da wasu daga cikin manyan sahabbai, musamman halifa na farko da na biyu da Amr bin As da sauransu, sun kasance ana ce musu Quraish, sun kasance suna tsananin kin rubuta wannan hadisi. Amma Abdullahi bin Amru bin As ya kasance yana rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai suka ce masa ya daina rubutawa domin zai iya manzo ya fushi wani lokaci ya faɗi wani abu wanda yake kuskure ne a rubuta.
Saboda haka Abdullahi bin Amr bin al-As, tun da saurayi ne, ba shekarun da shi ba sosai, wannan abu da ya je daga babansa da abokan babansa, sai ke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai manzon Allah yake cewa da shi, ka rubuta, ba abin da yake fita daga gare ni sai gaskiya. So da haka wannan abu ne wanda yake shi yasa muka ce abu ne mai bakin ciki da ya faru a duniyar musulmi, wanda ina ma dai ba haka ya faru, amma al'amari ne wanda yake musulmi suna da zaɓi, kowane mutum yana da zaɓi. Yauwa, Ibn Ammara ya rawaito magana Imam Ali da ya rawaito daga manzon Allah cewa a ɗaure rubutu da rubuta. Saboda haka abin da ya sa ake, wasu sun kawo dalilai daban-daban, mu ba muna neman dalilai ba ne na kin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, amma mafi yawan abin da ya bayyana ga waɗanda suka yi ƙoƙari na ganin an ture ko kuma an shafe ko kuma an kona hadisan manzon Allah, za mu ga suna kawo cewa a ciki akwai abubuwan da ba su yi musu daɗi ba. Wal Allah wannan shine dalilin da ya sa kona, kuma shine ma yafi ƙarfi cikin abin da wasu sukan ce a tun da yawancinsu, musamman halifa na farko, na biyu da wasu daga cikin sahabbai, suna zuwa masika ko kuma madaris, wato makarantar ne na Yahudawa, suna karatu a nan ne suka samu tasirin cewa lallai su bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa, cewa a cikinsu akwai kurakurai saboda ya saba abin da ke cikin Attaura da Injila da take hannunsu. Wannan kuma tasiri ne da Laraba suke da shi gaskiya. Laraba sun tasirantu sosai, suna ganin Yahudawa da Kiristoci a matsayin malamai masu ilimi, ahlul kitab. Shi yasa ma suke ganin bari su karɓa daga gare su, har sai da ta zamanto lokacin da Allah ya saukar da wa man indahu ilmul kitab, da wanda yake da ilimin littafi, ko kuma qala zai wa man indahu ilmul kitab, da wanda yake da ilimin littafi, tare da cewa sun sha jin manzon Allah sallallahu alaihi wa ya magana cewa Ali ne wa man indahu ilmul kitab, shine ƙofa ilminsa. Amma da yawa daga cikin mabiyansa musulmi na wannan lokaci, daga cikin sahabbansa, suna ganin cewa ahlul kitabi ne, wato Yahuda, har ma sun fassara shi da Abdullahi bin Salam. Wannan kuma saboda tsananin ƙiyayyar da su ɓangaren Larabawa, musamman Qurayshawa, suke da Bani Hashim, musamman ma a cikin jagorancin wannan ƙiyayya akwai Bani Umayya. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi duk da ya ayyana wanda zai gaje shi, amma gaskiya bai sami karbuwa ba. An ture wanda zai gaje shi din, amma farkon gidan da aka yi hari bayan wafatin manzon Allah shine gidan yarsa da cafkar mijinta, kuma sarkin manzon Allah, kuma shugaban gwaraza, kuma wanda yake mafi ilimi. Saboda haka irin wannan abubuwa da suka faru a tarihi suna nan abin takaici da yake musulunci ya musulmi duka sun rubuta su. Saboda haka wasu daga cikin musulmi sun kasance suna kin rubuta hadisan, wanda yake za mu ga abubuwa da yawa sun faru. Kuma dai ya faru, za mu ga a lokacin an hana ba da hadisai, an taskace sahabbai, an hana su fita, musamman bayan zuwan halifa na biyu. Hamma sun kasance suna cewa a cikin tarjamar tarihin Abi Huraira cewa ba sa iya cewa ƙalar Rasulallah har sai da Umar ya yi wafati, wato hatta qubida Umar, ma kanu yastati'una an yaqulu qala Rasulullah hatta qubida Umar. Suna cewa mun kasance ba ma iya cewa manzon Allah ya ce har sai da Umar ya yi wafati saboda bulala. Wasu sun ce saboda wasu suna yi wa manzon Allah ƙarya, musamman ma shi ya sa Umar bin Khattab musu bulala, musamman ma abin da ya shahara na irin su buloli da Abu Huraira da jingina masa yi wa manzon Allah ƙarya da yi da sauransu, da yake cewa kayawaita yi wa manzon Allah ƙarya, saboda haka yi mishi bulala. Wasu kuma suna ganin a saboda tun farko yana da ra'ayi cewa kada a rubuta hadisan manzon Allah, saboda a ra'ayin sai yana ganin manzon Allah yana yin kuskure, kai ya fushi ya faɗi abin da yake kuskure ne ba daidai ba. Kuma wannan manzon Allah ya raddi daga kausan murya, yana mai nuni ga cewa lallai baya faɗa sai gaskiya, ko cikin fushi ko cikin yarda, bayan da za a yi manzon Allah ya faɗi abin da yake ba daidai ba. Saboda haka za mu gani, shi yasa za mu ga tun da baya son a rubuta hadisai, lokacin da halifanci zo hannunsa sai ya tattare dukkan sahabbai a Madina, ya hana su fita sai yan kaɗan, wayanda ma kuma yadda su fita sai kan sa musu idanu a ji cewa suna abin nan faɗin hadisan manzon Allah ko kuwa. To wannan kuma ya sanya sunnoni da yawa sun tafi, bidiyoyi sun mai gurbin su. Har ma babban sahabi Huzaifat bin Yaman yana cewa ubtulina hatta ja'ala ar-rajul minna la yusalli illa sirran. An jarrabe mu jarraba mai tsanani har sai da namiji ya kasance a cikin baya sallah sai a ɓoye. Wannan abu ne wanda yake mummuna sosai, a ce mutum ba ya sallah, sahabin manzon Allah, amma yana jin tsoron wasu daga cikin sabon ba ya yin sallah sai a ɓoye, saboda in yi sallah irin ta manzon Allah za su iya kama shi su ci mutuncinsa ko su yi masa izaya mai tsanani ko kuma su takura masa rayuwarsa. Saboda haka wannan abun ya yi muni sosai. A da yawa wasu sun kasance kafin Ali suna dogara da manya-manyan sahabbai wajen buɗe garuruwa a yakokinsu. To kuma wannan ya sanya hadisai suna yaɗuwa sosai. Yaɗuwa hadisan da yawa ta sanya wasu hadisan ba a so su yaɗu gaskiya, musamman ma hadisan da suka shafi farla Ahlul Bait da wasiyan manzon Allah da yi da Ahlul Bait, wanda wannan yana cin karo da matakin da halifofi suke akai, domin wani yana nufin matsayin halifofi kenan ya rushe tunda ba su ba ne manzon Allah ya wasiya da su. Wannan ya jawo matsala sosai gaskiya. Saboda haka dole aka hana hadisai saboda gudun irin wannan tawaye da wayar da kan musulmi wanda suke suna nesa. So da haka wayanda kuma suka zo bayan halifa na farko da na biyu sai suka fi tsanani akan, suka sake bin wannan tsanantawa din. Kuma abin mamaki, tare da cewa a lokacin siyasar halifa na biyu shine littafin Allah ishim, amma har ila sai kuma ya zamanto littafin Allah shi kuma ba a yi riko da shi ba yadda ya dace, domin kamar yadda za mu gani a cikin tarihi wanda ya zo dangane da mutanen da suke yawanta karanta Kur'ani, ya aiko masa da yawan karatu. Misali za mu ga wannan a cikin wani tarihi da ya zo cewa a bayan wafatin manzo Allah an hana dawwana hadisai, kuma an hana karanta Kur'ani kamar yadda ya dace, an hana ma an tambaya game da ma'anonin Kur'ani kamar yadda Subayek bin Usail ya tambaya wa zariyati zarwa. Kawai wannan ya ja masa bulala 100, ya kusa warke aka tada fami da 100, ya kusa warke za a tada fami 100, ya tabbatar an yi bulala 300 zai mutu, sai nemi ko dai a yi masa afuwa ko a kashe shi, ya fi masa sauƙi da wannan izaya. Kuma yi alkawarin ba zai sake tambaya game da Kur'ani ba. Idan Kur'ani ya wadatar da mutu, don me yasa kuma zai zama to shi ma in an tambaya game da Kur'ani zai zama bulala ta zo daga halifan musulmi? To wannan yana daga cikin babban matsalolin da suka faru a tarihi. Insha Allah za mu ci gaba da tarihin manzon rahama sallallahu alaihi dan mu ji abin da ya faru, hakikanin abin da ya faru a tarihinsa, wanda yake da kyau musulmi su bincika domin su san me hakikanin gaskiyar tarihinsa, su bi wanda yake shine hakikani, su ajiye ra'ayin kowane mutum, duk wani musulmi, sahabi ne ba sahabi, su ajiye masa ra'ayin, su ɗau ra'ayin manzon Allah kawai, wanda shine hujja a wajen Ubangiji subhanahu wataala, kuma shine abin da Allah zai tambaye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.